Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Taɓai. To sun je prison ɗin, sai janar ɗinsu ya ce su ɗauke ni, zan iya tunda aka kawo ni yake kula da ni. Ban taɓa faɗa da kowa ba, ko an mini ma bana ramawa, kuma ina sallah sosai. Ya ce ni ne na dace. Ina jin haka take na ƙi yarda, don ban san ma ta ya ake mulkin ba, gashi ba ƙasata ba. Ganin na masa gaddama ya sa kawai suka sa wasu mutane kullum ana ta mini allurori da ban san kansa ba. Cikin an kwanaki na fara rasa tunanina. Daga haka kam sai wayar gari na yi na ganni ina mulki har da rantsuwa, kuma gashi ni musulmi ne, da Alƙur'ani aka sa ni na rantsi. Bayan da na iya saboda bana wasa da Ubangiji na. Don haka sai na haƙura na fara abin da suke so. Da suka ga na haƙuran ne sai aka daina mini alluran, amma da ke sun taɓa ni tun a lokacin, dole aka ɗora ni kan shan magani. Ina da shekara 1 a mulkin ne na auri wata ƙwara 'yar asalin Japan, Khadija, har yanzu muna tare, tana da yara biyu, Hamzan da Hamza. Abin da ya sa na zama shugaban wannan prison ɗin saboda ina son kawar da mugayen da ke kawo waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Duk wanda aka kawo sai an yi bincike mai tsanani a kansa kafin a ajiye shi ma. Sannan sai na sa an duba shin laifin ma ya kai dole ne da za a ce sai ya yi wannan prison, kuma na mayar da shi tunda fita sai da izini na, saboda wannan mulkin mai amfani nake so a yi, ta yadda wancan ɗin sanda zai koma kujerarsa a ce ya ji daɗin wanda ya wakilce shi. Sannan na sa aka ware mazaunin musulmai daban, na sauran addinai daban, kuma aka sa masa agogo mai kwanan wata na musulunci da na bature. Sannan na haƙuri ne na yi wannan mulkin saboda na rantse sai 'yan sandan Najeriya sun sara min, saboda an ɗauko ni daga gidana sun wulaƙanta ni sosai a gaban 'yan unguwa, suka mare ni, suka ture ni har na faɗi na ji ciwo. Na gode sosai yaro na da ka ceto rayuwata daga wannan uƙuba. Na san wannan kwanan watan komai zai ƙare, kuma 20 ga watan dama wa'adin mulki na zai cika. Abinda ba ku sani ba, komai nawa ya isa ƙasata. A yanzu haka handling kawai nake jira mai. Sannan dama matata ta ce za ta bi ni ko ina zan je, sannan 'yan uwanta ma sun amince. Dukkansu kasa magana suka yi, idan Salman har da hawaye. Da ƙyar Mansur ya ce, amma Abba, za ka zauna da mu a nan ko? A'a Mansur, zan koma ne, na gaya muku zan ajiye mulki lokacin yayi. Daga ranar kun ga sauran kwana 2 zaman kotu. To in na zo daga nan kafar ku kafata, dama Allah ya ajiye ni ne domin ya turo mini ku, ku kai ni gida, saboda ba binciken da ban ba amma ban gano ina ne garin mu ba. Girgiza kai suka yi, to shikenan, Allah ya kai mu. Abba, kana so ka ji muryar yarka? Eh Mansur, taimaka mini. Wayar sai ya tsiro ya danna kira. Salman kuwa gaba ɗaya kallon tausayi yake masa, ya ma kasa furta ubba, ransa har zafi yake, dole shi ma ya sa kafa a siyasa kwanan nan saboda maganin irin wannan zaluncin. Ina zaune ni da su Kausar da Basma suna ta ingiza Farida, in miji ya mata ba daidai ba, ba rahama ta nuna masa kuransa. Muna ta zuba dariya sai na ji kira. Da na duba wayar na ga wata hautsinanniyar lamba, daga gani ba ƙasar nan ba ce. Da ba zan ɗaga ba kuma na ɗaga. Assalamu alaikum, ana magana da Farisa Hussein Ahmad. Limshe ido Abban yayi, shi kuma Mansur ya amsa mata, wa alaikumus salam Anti Ninja. Amarya, kina magana da Mansur El Mansur. Kin gane shi lasa baka ƙasar ne, na ga nambar waje. Ina nan wani layi ne da ni sabo. Shi haka yake, ya kike, ya mama da shirin biki? Duk suna lafiya, ya aiki? Alhamdulillah, bari na kashe. Ina magana da matar wani, daman lafiyar mama na kira na ji. To shikenan dan mama, za ta ji saƙonka. Na kashe wayar. Yar dariya suka yi dukkansu, ganin shi ma yana dariyar yasa suka kalle shi. Yanzu Mansur, wannan muryar ƴata ce? I Abba, sai ma ka ganta, duk da ni ma yanzu in zan ganta a hanya ba gane ta zan ba, sai dai yanayin shigarta ko muryarta. Mai yasa Mansur? Mama ta ɓoye wa duniya kamanninta, babu wanda ya santa, ko da mata ne ‘yan uwanta. Ta ba ta tarbiyya wadda ko mai uwa da uba da dangi gewaye da ita ba lalle ya samu wannan kula da tarbiyya ba. Alhamdulillah, ka ce ta samu tarbiyya yadda ya kamata. Sosai Abba, su biyu ne, akwai ‘yar malam kasansa ai maƙocinku. To tare suke, gidan ne suka mata komai na rayuwa. Ko da ka ji to su biyu ne matsayin ‘ya'yanka. Dariya, to shikenan Mansur. Na gode, zan wuce, sai ranar ko? To suka ce Allah ya kai mu, amma fa da su so suka yi tunda ba zai zauna da su ba su su bi shi. A'a ya ce musu, ko ba ku san yanzu kuna zagaye da hukuma ba ne, duk inda za ku suna ankare da ku fa, ku yi zaman ku. Daga nan har inda helicopter yake suka raka shi, sai da suka ɗaga sannan suka dawo gida. Sai a sannan Salman.
Ya yi tsaki, Allah ya wadaran naka ya lalace, gashi nan ganin mugunta, ya turo shi dan ya sha wahala dan shi ya rayu cikin daɗi, to ai gashi nan ya zo ya tarar da arzikinsa. Allah ya nuna mana iyakarka wannan Hassan. Amin, Mansur ya ce yana dariya, domin gaba ɗaya kana ganin sa ka san a hasale yake har zuciyarsa. 22 ga wata, ranar zaman kotu. Kotu maƙil da waɗanda ta buƙata, har da wakili daga Najeriya, sannan da tsohon DM na bankin, tunda duk laifinsa ne kuma zuwansa ya wadatar wa waɗancan, kuma hukunci zai bi su har can. Wakilin majalisa ne ya fara gabatar da duk abin da ya kamata, sannan wakilin Naija, sai na bankin. Sosai kowa ya bada mahaukaciyar tare da aka buƙata, kuma take ko mutum ya ziyarci gidan maza. Ai kuwa tuni kowa ya cika umarni gudun zaman gidan kaso. Sannan DM tara biyu aka ci sa, ga ta belin kansa, ga ta zaluncin da ya yi. Sannan ya bada sauran lambobin akawun ɗin mutanen da suka yi abin tare, sai dai mutum ya ji an kwashe masa akawunt yana zaune a gida, ciki kuwa har da Alhaji Hassan, amma bai damu ba tunda ya sa hannun jari da yawa. Su kuma suka rikice, aka fara wane kira wane kira, amma ba amo ba labari. Bayan kotu ta tashi, sannan duk abin da ya mallaka a ƙasar sun ɗora masa a jirgin ruwa, sannan har helikwafta sun bar masa, kuma gidajensu duk suna nan a matsayin nasa. Duk sanda ya buƙata zai zo wajen abinsa. Sai babbar kyauta daga Turawan mulkin Amerika. Shi Abba ma dukiyar ta masa yawa. Su Mansur kuwa 'yan kallo suka zama. Daga nan sai ƙasar mu ta gado Najeriya. Kamar dai hakan, 22 ga watan aka kawo kayan lefen da suka kusa saka wasu suma. Mutanen Hajja tamkar za su tsaga gidan. A haka aka karɓi kayan cikin mutuntawa, kuma suka samu kyakkyawan tukuici da 'yan uwan Umma da Mama. Cikin san barka aka rabu. Tsantsar mamaki ne ya kama masu ganin kayan, yanayinsu masu kayan, yanayin kayansu. Kowa yabawa yake, kaya sun yi, Allah ya sa gidan zama ne. Abba fa bayan kawo su an yi bala'i da mai waina, wai malam baya son ‘yarta, shi yasa bai nema mata miji irin na ‘ya'yansa ba, kuma ma Farisa ai ba ‘yarsa ba ce, amma ya nema mata miji mai kuɗi. Saboda malam ya ƙwarta ma sai ya ce, kuma kin ga tambaya ta ma aka yi, ina da yara biyu mata na bayar. Ai nan masifa ta ƙaru, malam ya yi fitarsa ya bar ta da haukarta. Gidan kuwa kowa ma ya yi watsi da ita. Maganganu ta yi tayarwa, sai da Yakura ta fito ta ce mata in ta isa ta hana mana, a nan za su tabbatar ta iya tsibbu. Kasa mayar mata ta yi saboda kowa ma tsoron bala'in Yakura yake yi, don ita faɗanta baya mutuwa. Duka ɓangaren biyu shiri ake, amma a gidan Hajja, don Mansur ba shi da gida. Mansura ma can ta tare, ta bar Masajida gidan, ta sa yaji ta ci ta ƙoshi kan ta dawo. Shirin gidan ya ƙayatar da mutane, amma fa wai Zainab bata ji labarin har da Mansur ba, kuma Hajar ta sani don ita ma yanzu tana gun Hajja, kuma Hajjan bata nuna komai ba tsakaninta da Salima, duk ɗaya ta ɗauke su, haka komai iri ɗaya ta musu. Hajiya Maimuna tana ta feƙeƙen a gama wannan kafin iyayen Nabiha su taso ta mayar da auren kan ‘yarta. Abi kuwa da Ami sun yi ƙoƙari sosai gun ganin inda Mansur zai zauna ya ƙawatu a cikin gidan, amma tumakan gidan su ko a jikinsu kishi ma suke da ita mai zuwa, suna ma jira ne su ga wace iri ce da ake mata wannan shirin gurin zama kamar za a aje lu'u-lu'u. Sosai aka yi taro a wani ƙaton hall har sau uku, amma babu wanda zai ce ga kalar idon amara. Don komai a kulle ake yin shi. Dalilin kenan da yasa sauran duka iyayen su Nabiha ba su san me ake ba, dan ba ma zuwa suka yi ba, kuma Abi bai faɗa musu suna taro ba. Ya ce zai fito ya ce musu gaskiya sun fasa, yara sun ce ba sa son 'ya'yansu, amma Abban Salman ya hana shi, ya ce ya bari wancan amaren su zo hannu sai a yi duk wacce za a yi, kuma yana a ɗauki komai a yi faston, ya dai ce a yi iya hoto. Yau kam mun shirya tsaf sai gidan aure, kuka ba a maganarsa, ni da Farida kamar za mu haɗiye juna don kuka, mun ƙanƙame juna an kasa raba mu, don haka aka tafi kiran malam. Ranar 30 ga wata Abba Husaini, Momi Kubra, Hamzan Hamza, Mansur da Salma suka jira a wurin saukar jirage na musamman wanda aka tanada domin masu jiragen kansu ko shata. Dama tuni motocin Mansur har da na Abi suna nan sun faka suna jiran tsammani, domin mamakin da suke wa za a ɗauka da ogansu ya tara su haka. Ba su yi mamakin ganin magidancin mutum wanda da gani babu tambaya babban mutum ne kuma da iyalansa, ga su kuma a jirgin kai da kai. A mutunci suka nufo gidan mama kai tsaye.
Tunda suka doso cikin unguwar, kallo ya koma sama, aka ja daga ana jiran a ga waɗannan kima-kiman motoci masu kama da jirgi a ina za su tsaya ko kuma wurin wa suka zo. Labarin zuciyar kowa kafewa yayi sakamakon ganin inda motocin suka yi birki, wato ƙofar gidan malam. Nan suka yi fakin, kowa na a cikin mota. Mansur ne kawai ya fito, kuma kai tsaye ya shiga gidan mama yana sallama, duk da ba lalle ne a ji shi ba saboda hayaniya wadda ya san ta mece. Amma shigowarsa sai fuskar mama Mansur ta ambata, murmushi ya sakar mata har gabanta ya ratse mutane, ya iso ta bayanta ya zagaya ya rufe mata ido, sannan ya buɗe murya, "Abba, bismillah." Yana shigowa Mansur ya sakar mata ido, ai sai idon ta cikin na Abba. Dama ga malam da Baffa sun shigo lallashi. Ai gani aka yi kawai mama ta yi luhu za ta faɗi. Mansur ya tare ta, "Yi a hankali mama." Sannan ba wanda ya lura sai faɗuwar Babba aka ji yana salati. Da sauri malam ya ce a kawo tabarma, aka kwantar da shi ana shafa masa ruwa. Abba rasa ina zai sa kansa yayi, kawai shi ma sai ya dafe kansa dan ji zai faɗi. Sunansa da malam da Umma suka kira shi yasa duka gidan mai da kallon su kan fuskantarsa cikin tsananin mamaki. Sunan da aka kira ne ya samu watsi da abin lulluɓin kanmu. A take ni da Farida muna dannawa kukan full stop karab, sai fuskokinmu kan tasa Mansur da Salman. Wani faɗuwar gaba ne ya riske su a tare, suka kalli juna. A ransa ya ce, "Ai wannan ita na gani a ofis ɗin ranar nan, nace aljana ce." Wannan kiran sunan ya ƙara farkar da mama. Mu kuwa a tare muka yi masa wata wawuyar runguma ta ban mamaki, muka fashi da kuka, shi ma sai ya fashe da kuka ya rungume mu. Gidan kamar gidan makoki haka ya koma, kowa sai tasbihi yake dan abin ya cika abin mamaki. Da ƙyar malam ya sa muka yi shiru. Mama kam ta ƙame a tsaye ta kasa motsi. Hamzan ce cikin harshen Japanese ta tambayi Mansur wace maman su, nan ya nuna musu mama. Gani ta yara biyu sun taho sun rungume ta, mace da namiji, sannan ga wata mata a gefe ita ma mai kama da su. Ta yi tsumu alamar tsoro. Allah sarki, mama har taron fo me ke faruwa kenan? Mijinta ba prison yayi ba, yana can yana rayuwarsa da wata har da yara. Wato munafuntar ta yayi. Yaran ta ƙara rungume su don ba abin da suka mata, lamarinta tsakaninta ne da iyayensu. Da ƙyar muka bar jikinsa muna kuka. A nan Mansur ya tantance mu, Farisa da Farida, ya faɗa yana nuna mu. "Dama ku ne kuke ɓoye fuska ashe? To ai na taɓa ganin ku." Mu dai sun koyar da kai kawai muka yi muna shararar ƙwalla. Abba kam sai kallon mama yake, amma ta ƙi ko kallon inda yake. Yaran da ya gani ta rungume ne ya sa gabansa faɗuwa. Kai dai ta gane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya so ba ta haka za ta gane ba, amma ya zai yi, aikin gama ya gama. Abu ɗaya ya sani, mama akwai kishi na fitar hankali. Umma ce ta lura da baƙuwar nan ta shiga da ita ciki, dan ta tabbatar in za ta kwana nan mama ba kula ta za ta yi ba, dan ta san halin kayan ta tsaf, kuma ita ma ta fahimci me ke faruwa daga ganin yaran. To amma dai ba yadda za a yi, ko raban su kaɗai ya wulla su nahiyarsu a haifo su. Allah sarki, Baffa ya kasa magana banda kuka, da ƙyar yayi shiru. Abba ya matso inda yake yana kiran sunansa, suka rungume juna. Baffa na ta taɓa jikinsa, "Kai ne Usaini? Ashe wata rayuwar kayo ba a sani ba." Kai ya girgiza, ƙaddarar Ubangiji ta wuce tunani. "Haka ne, haka ne," yake faɗa yana sakin shi. Suka riƙe hannun juna, yana ta kallon mutanen wajen amma bai ga 'yar uwarsa ba, amma dai sai yayi shiru. Malam ne ya dube mu, "Ko kuma ku wuce ku shirya a kai ku ɗakunan ku, dare na yi. Baban naku za ku gansa daga baya. Kun bar mutane na jiran ku a waje." Bayan da muka iya haka aka sake ba mu kaya muka canza, aka fita da mu muna kuka, su kuma suna sa mana albarka. Motocin dama Hajja ta raba su tun daga can, don haka kowanne suka ja tasu suka saka. Muna ji muna gani aka raba mu da iyayenmu da gidajenmu.
Gidan biki kam dogon zance aka ja kafin kowa ya nutsu, amma fa mama na gidan Umma ta ƙi dawowa, kuma bata san labarin da ake ba wanda ya sa kowa kuka har malam. Dama Baffa ya tsufa yana yi, sai dai a dukkan maganar bai sako sunan ɗan uwansa ba. Cewarsa ɗaya a taimaka masa mama ta kula sa. Umma ce ta ce a rabu da ita, kun san me za ku yi, dole yaron nan Mansur shi kaɗai ne zai iya shan kanta, amma ban ce wani zai iya ba, ko da ni ko malam kuwa. Cikin jimami Abba ya kaɗa kai ya ce zai nemo shi, don yanzu ya san sun kai gida, domin yana kallon fitar su suna dariya ganin yadda kowa ya shiga farin ciki da ganinsa. Direban da Mansur ya bari su suka kai su Momi Kubura gidan da ya sa aka gyara tun yana can, don ya san gidan mama ba wurin da za su zauna, don haka dole har Abban can suka nufa, amma ba don ransa ya so ba. Sai dai gidan ma da mutane, ga 'yan uwanta birjik, kuma sun yi murnar ganinsa su ma.
Sosai, amma har ya shiga mota yana waiwayen gidan. Sosai mutane suka ruɗe ganin an tunkari gidan gwamna, nan aka shiga kallon kallo, amma ba wanda ya tanka domin an saba jin auren 'ya'yan manya a rediyo da bakunan mutane, amma wannan ba a ji ba, bare a san wa za ta aura da inda za a kai ta. Cikin ikon Allah Farida ta shiga ɗakinta wanda ya ruɗar da 'yan kaita. Kuɗi sun yi magana a wannan wuri. Kai ba ka ce wannan 'yar malam ce ba. Lokacin da Salman ya shigo kowa ya watse, an maido su gida sai 'yan uwansu, hakan kuma bai dame sa ba dan ya san gidansu na 'yan siyasa ne, baya rabuwa da taro salo-salo. Har ɗaki ya samu Hajja ya faɗa kan gado ya baje, "Wash Hajja, na gaji da yawa. Yanzu fa muka duro." Dariya ta ito, "Me kake so na maka? Ai ka saba da irin wannan. Ni tashi min a gado ka tafi ɗakin matarka." A makance ce, "Wace irin mata kuma Hajja bayan ban yi auren ba? An yi shi mai sunan manya, maza tashi." Shiru yayi yana kallon ta, gaba ɗaya ma ya rasa abin faɗa, kuma ya san ba da wasa take maganar ba. To a wannan tafiyar tasu ne har aka yi auren? Ɓaci ransa ya ƙara yi, wato wannan sakaryar yarinyar sai da aka aura masa. Dan ubanta ya ga baya nan saboda sun haɗu a airport. Wallahi sakinta zai yi, shi fa baya santa, ba zai zauna da mace mara kamun kai da rashin tarbiyya ba. Gyaɗa kai yayi ya buga ƙofa ya miƙe ya fita yana magana ƙasa-ƙasa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Ya taɓa.